بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Al-Muharram, hijira 1444, watan mun shiga sabuwar shekara na musulunci kenan. Kuma ya yi daidai da 3 ga watan 8, 2022, a nan anguwar Tudun ya da Yamma, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Allah Ubangiji ya musu rahama, Allah ya nawara kabarinsu. Ladan da ake kai wanda irin wannan aiki, Allah ya kai musu, Allah ya jibanci al'amarinsu bayansu. Sauran bayan Allah da suke wannan masallaci hidima, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna wannan karatu a koda yaushe a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ci kansa, Allah ya ci kan iyayenmu da suka gabata, mata da maza. Shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da shugabanninmu a matakin jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da sauran matakai da rassa duka, ina musu fata da mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir. Mai irin nawa zai ga shafi na 35, kuma Kitabul Ilm. Malam ya ce Kitabul Ilmi. Wannan babi zai yi magana akan ilimi. Idan aka ce ilimi kuwa, kowa ya san alherin duniya da lahira duka yana kan ilimi. Duk wanda kaga ya zama mai ya zama a duniya, ya zama ne ta layin ilimi. Duk wanda kaga ya samu daraja da kima a lahira, ya samu ne ta dalilin ilimi. Wannan yasa Allah ya ba wa babanmu Annabi Adam mataki na ilimi tun a tashin farko, dan ya nuna duk wanda ya wasa da ilimi bai gaji mahaifinsa ba kenan. To sannan ilimi kuma nisbiya ne, kowa gwargwado gwargwado. A yanda kake ɗalibi, a wani waje kai malami ne, shi ma malamin naka a wani waje shi ɗalibi ne. Hatta yantahi ilmu ila Allah, har ilimi ya koma zuwa ga Allah. Don haka ba wanda yake ƙure ilimi, ba kuma wanda yake gani na isa, ba kuma wanda yake gani na kai, babu kuma wanda yake ga sai ni. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, babu yanda Allah ya ce ya nemi ƙarin wani abu, kuɗi, mata, ‘ya'ya, girma, daraja, a'a, wa qur rabbi zidni ilma. Ka ce Allah ka ƙara mun ilimi. Annabi ba, kana jin duk wani mai ilimi a duniyar nan akwai gaba da manzon Allah ne? Yanzu da aka tashi aka kawo mana at-takassus, a ce wane likita ne, a likita ma sai a ce na haƙori. Kana zuwa da kes ɗin da ba na haƙori ba, in ka zo ido sai ce je ka wajen wancan. Wani a ce na yara, wani a ce na mata. Likitancin kashi nawa aka kasa shi? Nan ma irgen ma ba wani abu ne mai zaman kansa ba. To manzon Allah shi likitan gaba ɗaya ne, ba wani haƙori, ba wani kaza, ba wa duk manzon Allah likitan su ne. Idan aka zo a layin addinin ma, aka ji an ce wannan malamin fiqihu ne, wannan malamin hadisi ne, wannan malamin tafsiri ne, wannan malamin qur'ani ne, wannan malamin luga ne. To manzon Allah shi malamin gaba ɗaya ne. Mun gane ko? Wannan zamani da ya kawo zamanin sahabbai, kowa kawai in malami ne to malamin duka ne kawai. Bayan sai ka je ai yayi digiri akan kaza, wani Islamic studies ya karanta, Islamic din ma waye waye da Hausa, waye waye da Turanci, waye kaza, ko ba haka ake ba? To duk ina karatu anan? Babu karatu anan. Ai mutum ya koyi addini da Turanci, kana jin ya iya addini ne? Bai iya ba. Ya yi digiri ɗaya, biyu, uku, duk da me ya koyi addinin musulunci da me da Turanci. Rubuta ƙul huwallahu da Larabci ce bai iya ba. To fassara sai da translation. Ina addini anan? Babu addini anan. Addinin musulunci ana koyansa ne a wurin malamai, kuma ana koyansa ne da Larabci, dan Ƙur'anin ya sauka da Larabci. To ya nuna mana ilimi ba a ƙure shi, kuma ilimi ba ranar da yake karewa, kuma ilimi baiwa ce Allah ke ba wanda ya ga dama. Wani sai ya sauwake masa, Cikin shekaru kaɗan sai ya samu ilimi da yawa, wani kuma sai ya shekaru da dama bai samu ba. Kamar yadda muna gani masu karanta Alkur'ani da garadayen da suke, mutum sai ya bar gidansu, ya bar iyayensa, ya ƙi yin aure ma, wani sai ya shekara 30 bai iya rubuta Ƙur'ani ba. Wani kuma yanzu yana makarantar boko, yana zuwa taya babansa aiki a shago, yana zuwa gona yana taya shi aiki, yana zuwa ajin hadda, a cikin shekara 5 ya haddace Ƙur'ani. Wannan ba sauƙi ba ne. Wani fa ya bar iyayensa gaba ɗaya da danginsa, ba abin da yake banda karanta Ƙur'ani, amma wallahi sai shekara 30 bai samu ba. Wani kuma ya taɓa yana bokon, yana kaza, yana kaza, yana tare da uwarsa da ubansa, yana makarantar islamiyya, kuma sai ya haddace Ƙur'ani. Allah ne ya ga dama ya sauwake wa wani. To wani kuma zai gama nema har ya duk abin da zai, Allah ba zai taɓa haddacewa ba. To kaga ilimi Allah yana ba wanda ya ga dama ne. Amma dai an ce man alima, man amila bima alima, warrasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Idan mutum yana karanta abu yana aiki da shi gwargwadon hali, to Allah zai sanar da shi wani ilimin da da bai sani ba. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan mutum yana ƙoƙarin aiki gwargwadon hali, 100% sai Allah, ba wanda ya isa 100%. Duk wanda ka sa shi kace ai malami ne sai yayi 100 bisa 100, to sai ka gan shi a faɗe, ba wanda ya isa wannan sai Allah. Amma dai mutum yana kwatanta aiki da abin da yake karantawan, to Allah zai ba shi wani ilimin abin da bai sani ba. Allah ya ganar da mu gaba ɗaya. Malam ya ce at-targhibu fil ilmi wa talabihi wa ta'allumihi wa ta'alimihi wa ma jaa fi fadli al-ulama'i wal muta'allimina. Wannan babin zai magana akan kwadaitarwa cikin ilimi kansa, da neman ilimin, da koyan ilimin, da koyar da ilimin, da maganan abin da ya zo na falalan malamai da falalan masu neman ilimi. Waye bai shiga ba jama'a? Mu kan nan duk mun huta, kowa yana cikin wannan babin. Daman an ce kun aliman aw muta'alliman, ka zama malami ko mai neman ilimi ko mai tambaya ko mai son ilimi. Sai manzon Allah ya sake cewa al'alimu wal muta'allimani sharikani fil khairi wala khaira fi sa'irin nas. Da wanda ya zo zai koyi ilimi da wanda yake ba da ilimi a alheri suna kunnan doki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda bai zo neman ilimi ba, duk wanda baya cikin masu ba da ilimi, manzon Allah ya ce bayi da alheri ko kaɗan a duniyan nan. To kaga mun huta mu, gashi nan mun zo muna koya gwargwadon hali, to Allah ya taimake mu ba ma cikin waɗanda suke cikin layin sharri, Allah ya tsare mu. Qala Allah ta'ala: falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Wannan aya cikin Suratul Tauba. Abin da ya faru shine, kun san Suratul Tauba ta tsananta magana akan yaƙi, ta tsananta magana akan munafukai, ta tsananta magana akan 'yan zaman gida wayanda suke ƙin fita yaƙi. Allah ya ta magana: ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Ya ku masu imani, me yasa an ce a fito yaƙi sai ku kwanta? Eh, akwai waɗanda za su ce ya manzon Allah, ka mana izini mu zauna. Har Allah ya yi wa manzon Allah wata magana: afallahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. Allah ya maka afuwa da suka zo suka nemi izini kace ku zauna, dan baka sa abin da suka ɓoye ba. Amma fa mai gaskiya zai bayyana, zaka gane makaryata a cikin su. Aka yi maganan waɗanda suka zo suka ce a roƙa mana Allah, in muka yi kuɗi za a ga kyauta, in muka yi kuɗi za a ga taimako fi sabilillahi. Sai gashi an ba su kuɗin, daga ba da zakka aka fara artabu da su, suka ki bayarwa. Duk aka zo aka ta tsananta magana, aka zo aka yi magana akan wanda aka ce musu uq'udu ma'al qa'idin, ku je ku zauna a gida, kar ku fita yaƙi tare da manzon Allah ɗin. To bayan duk an gama wannan, mutane sai suka tsorita. Allah ya ce lakinin rasulu walladina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Idan ma kowa ya ƙi fita a yi jihadi, to manzon Allah da waɗanda suka yi imani tare da shi za su fita da dukiyarsu, za su fita da kansu.
To da aka gama razana, kowa yana jin tsoron kar ya zama cikin waɗanda za a kira shi karara yana cikin munafukai. To sai da aka ce za a fita yaƙi, sai kowa ya fito, ba mutum ko ɗaya da bai fito ba wanda zai tafi yaƙi. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. To ai ba haka Allah yake nufi ba. Sai Allah ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Me yasa kowace kabila, kowace jama'a, kowane gari, kowane yanki ba za a samu wakilai su zo ba? Kun gane? Yanzu da aka ce za a fita yaƙi, sai duk kowa ya fita yaƙi. To idan wasu abokan gaban kuma suka zo suka samu matansu da 'ya'yansu, ina fita wacan yaƙin yake? Wa zai ɗebo wa matan ruwa? Ya za a bar mata kaɗai a gari? Gari ba kiran sallah, gari ba kaza ba kaza. Haka musulunci ya ce? Sai Allah ya nuna musu bayan da suke nufin ba ne. Ana maganan wanda ya samu dama hakikatan ya yi zagon kwasa ya kwanta ya ƙi. Alladhina yaquluna inna buyutana aura wama hiya bi'aura in yuriduna illa firara. Zaka ce a'a, ya kamata in kabila kaza, to su wane da wane ku kuje yaƙi, mu za mu tare gida kaza da kaza. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zai fita yaƙi ya ce wane da wane da wane da wane ku ku zauna. Ya sha barin makaho Abdullahi ibn Ummi Maktum ya ce ni ma wannan karon zan fita yaƙi, kai za ka zama mai yin limanci, mai kula da gari. Wasu kuma sai a sa su, ku za ku dinga kai ruwa gidan su wane da wane da wane. Damuwa in ta taso ku ne za ku tare. In wasu sun yi afke, ku zauna a faɗake. Kaga kenan wasu sun je yaƙi, wasu suna gida. Wannan shine koyarwar addini. To wannan aya ba tana nuna iya yaƙi ne kadai ba. Mun san a ƙa'idan yaƙi ba a yaƙi sai da izinin shugaba. Irin abin da matasanmu nan wasu suke daga abu ya fita a ɗauko makami, ye Allahu akbar, wannan ba jihadi sunan shi ba, ba jihadi sunan shi ba. Ba a yin yaƙi sai a ƙarƙashin shugabanci. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya shirya zai tafi yaƙi, in ya je bayan bakin gari sai ya tsaya. In ya ji an yi kiran sallah sai ya ce mu wuce. To wasu kuma ana masallacin ba sun zo sun tada bam sun kashe wasu. Sun fi manzon Allah iya yaƙi ne su? Manzon Allah ya zo gari, in ya ji kiran sallah ya ce mu wuce. To su kuma a masallacin ran juma'a suka tayar. Ai ba su fi manzon Allah son yaƙi ba. Kuma yaƙin son sa ake ne? Yaƙi fa shi ƙarshen al'amari ne. An yi an yi ne, an kira mutum yaƙi, an ce a zauna lafiya yaƙi, ya taɓa ka, ya kace to kuma uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shikenan, kar kuma a zo a tajibganka kai kuma ka kwanta ka zama malalace, kar kai wannan. Sannan yaƙi dole malamai suka ce in mutum zai tafi yaƙi sai iyayensa sun yadda. Ya ce babanka zan je yaƙi, ce mamarka zan je yaƙi, ce to Allah ya baka da nasara, ko shahada ko kuma dai ka yi don Allah ko ka dawo da ganima. In iyayenka suka ce ba za ka je ba, to sai ka koma gida ka zauna. Domin manzon Allah ya tada tawagar yaƙi zai tafi, eh ga wani ya zo yana murna ya ce ya Rasulullah zan tafi yaƙi tare da kai, amma mamata tana ta kuka da babana. Ya ce affa faf, koma ka yi jihadi a gida, yanda ka sa su kuka koma ka sa su dariya ka zauna, kai yaƙin ka yana gida. Ka duba fa. To yanzu duk wanda ya zo yake tare mutane hankalin waye ne babansa ya ce masa ya je? Akwai? Babu. Duk manzon Allah zai tafi yaƙi ba, ce koma ka sa su dariya ka yi jihadi a gida, amma idan yaƙi ya faɗo cikin garinku nan ba tambayan izinin iyaye. Kun gane? In garinku ya faɗo, domin iyayen su ma dole su fito su ba da kariya, har mata za su ɗauki makamin da za su iya gwargwadon abin da za su iya, don na afki aka muku. Idan yanzu yaƙi kawai ya faɗo muku, to ba cewa bari in koma in tambayi izinin iyayena, a sai dai a ci gaba da yaƙi kawai, dan an zo an ritsa ku a gida. Amma matuƙar wani waje za a fita sai ka tambayi izinin iyaye. Haka ashe ba haka banza kawai ake yaƙi ba. Manzon Allah fa Allah ya ce masa wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Wayannan kafiran da kuke rigima da su, in suka zo suka ce maka a daina yaƙi, ku zauna ku yi addinin ku mai namu, Allah ya ce to ka yadda a zauna lafiya, amma ka dogara ga Allah. Kun gane ku? Sai annabi ya tara sahabbai ya ce la tatamannu liqa al aduwi, kada wani ya yi fatan a cewa a haɗu ga abokan gaba a gwabza, ya ce kar ku yi burin wannan. Ya ce amma in ta kama shi ne level na ƙarshe, Wa'lamu anna aljannata tahta zilali suyuf. To ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwan takwabi. Nan kan idan aka fito za a ja daga. To wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda aka fito filin daga ya gudu, to in ya koma, ya koma da fishin Allah, kuma in ya mutu zai shiga wuta. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ashe akwai jihadi, akwai matakin da ake. Manzon Allah bai ce duka a fito ba, sai ya ce falaula nafara min kulli firqatin minkum ta'ifa liyatafaqahu fi dini, dan su fahimci addini. Manzon Allah na nan, wa'annan an ce ga jagora ku tafi yaƙi, wata wahayi zai zo. Su wa'annan da suke gida sun rubuta wahayi, wa'ancan sun dawo daga yaƙi. Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Idan wa'ancan sun dawo sai ce Allah ya ce kaza, an saukar da kaza, manzon Allah ya ce, la'allahum yahdharuna, ko su ma za su zama akan fadake cikin harkan addinin su. Mun gane wannan? A wannan ita ce fassara ta ɗaya da malamai suka yi. Wannan yasa akwai wani sahabi, su biyu ne suna kasuwanci da yaya da kani. Sai yayan ya ce yau zan je kasuwa, duk abin da na samu na riba za mu raba, kai kuma ka je ka ini a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya faɗa na ilimi ka naɗa. Idan na dawo gida in raba, in baka rabin kuɗi, kai kuma ka bani abin da manzon Allah ya koyar. Gobe kuma kai za ka tafi kasuwa, ni zan je wajen manzon Allah. Kaga an nemi duniya, an nemi lahira kenan. Na fata jama'a mun gane wannan. Me yasa ba a ce dukkan su zo sai a wajen manzon Allah ba? Me yasa ba a ce dukkan su tafi kasuwa ba? Mun gane ko? Wasu kuma suka ce a'a, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din. Me yasa wasu jama'a ba za su fita ba dan su fahimci addini? Ma'ana ana magana da waɗanda suka fitan, la'alla sa fita su koyi wani abu a wajen yaƙi ko wasu ayoyi in manzon Allah ya fita sauka a wurin yaƙi. Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Idan suka dawo na gida kuma da suke wani aiki, sai su gaya musu ga yanda muka yi, ga dabaran yaƙin da manzon Allah ya koya mana, ga abin da Allah ya saukar, ga mala'ikun da aka saukar suka taimake mu, la'allakum yahdharun, ko su ma za su zama a faɗake nan gaba in sun je yaƙi su ma sun san ga yanda za su yi. Wasu malamai duk sun fassara da haka. Dalilin da yasa nace mana wannan ayan ba iyakacin wannan ake magana ba, saboda ana magana akan mumine ne gaba ɗaya. Yanzu in dukkan mu kowa ya ce bari ya je shiga aikin ɗan sanda, to ba mu san me muke ba kenan. In muka ce duk mu je mu shiga soja, ba mu san me muke ba kenan. Idan duk muka shiga ɗan sanda, to wa zai mana aikin ofis? Na ba da misali ya faɗa ɗan sanda, kar wani mu wani fassara. Wa zai yi noma? Waye malamin makaranta? Eh? Musulmai ana so su raba kafa ta ko'ina suna ciki. Wasu su shiga siyasa, su tsaya su yi da kyau kuma su yi da amana. Wasu su je su shiga aikin ɗan sanda, wasu su shiga soja, wasu su zama likitoci, wasu lauyoyi, wasu su kama noma, wasu su yi kiwo, wasu su yi tuƙi. Duk inda aka je kuna da wakilci. In wajen da ba ku da wakilci sai an kada ku ta nan. Ina tabbatar ma da cewa wajen da ba ku da wakilci sai an kada ku ta nan, ko da kana ga abun nan kaman ba komi ba ne. Yanzu wani in ya dubi masu sai da tattasai da tumatir da yakuwa da alayyahu, yana zuwa da naira 50 su cika masa leda, sai ya rena su ko? To inda za su yi yajin aiki na sati guda, sai idon mutane ya rena fata. Ba kana cewa kai mai ruwa, tun yaushe nake ma magana, aikin banza, in ba za ka kawo mun ba. To a ce ba cikin damuna ba ne, tsakiyar rani, duk masu sai da ruwa su yajin aiki na sati guda, to sai sun koma ana bin su. Ashe su ma akwai abin da suka tare. Yanzu 'yan yaran nan da kake gani sun zo sun cika, ana cewa 'yan Badar waye, idan suka ce ba za su yi aiki ba na sati guda, sai ran mutane ya ɓaci. Ashe duk wanda ka gani akwai abin da ya tare. Har wayannan nigogi da kake gani, niga waye waye, akwai abin da nigan ya tare. Yi nigan da kake gani akwai abin da ya tare, kai baka yi saka tare wannan abin ba. Amma mun gane, ashe dukkan mun nan da ka gani kowa yana da wani amfanin da yake. Yanzu mata, wani yana na yare na matarsa ko kin banza, ba ni na kawo ki ba, wai kai ka kawo ta. Idan yau ta aihu ta bar ma yaron nan, zaka gane tana da muhimmanci. Yau ta aihu a miƙa ma A neme ta a rasa, a kulle gida a barka da yaron nan, baka da nonon da zaka bashi. Zaka gane matan nan akwai abin da ta tare ma. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To hatta yaranka da kake ganin kai ka haife su, akwai abin da suka tare. Wani ɗan ƙananan bokitin da suke za su ɗebo ruwa, su siyo ice, su siyo abin nan, in ba su aiki zai je gaba, ko abin da suka tare. Jama'a, mun gane? To kada mutane su yadda su zo su yi wu akan abu guda. Na sha faɗa, da aka kawo wani yayi na sai da fura da nono a wani gari, da wani ya buɗe shago a wannan garin ya fara samun kuɗi, to sai zama ko ina shagon fura da nono, sai abin ya zo kasuwar ta mutu kaf. Shi kaɗai ne kayan kasuwa? Ba na ce kar wasu su yi ba, amma kowa sai ya ce wannan zai yi. To a wani gari ma da wasu suka buɗe man gyaɗa, nan ma kowa ya ce man gyaɗa. A wani gari dai cewa ba ƙasan nan ba ne, a wata ƙasa ce. To in an buɗe kaza, kowa sai ya ce dole wannan. Fiya wata, fiya wata, kaza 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 kaza, duk abin da aka buɗe sai kowa ya ce wannan zai yi. Da idan ka je kasuwa, ga layin 'yan ƙore daban, ko layin 'yan robobi daban, layin 'yan kaza daban. Amma in saboda tsabar haɗama da ya zo mana yawa, mutum shi kaɗai yana sai da ƙwariya, yana sai da robobi, yana sai da tsintsiya, yana sai da masara, yana sai da komai, sai ya sayar. Saboda me? Kar a je wajen wancan. Allah ya sauwaƙe. Aya ta biyu, Allah ya ce: "Fas'alu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi masu ilimi in ku ba ku sani ba. Ma'ana wannan yake fassara maganar mai Ahalari: "Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi." Kada mutum ya kuskure ya aikata wani aiki yayi tambaya in bai sani ba. Kuskure ne ka zo ka aikata abu baka sani ba, to Allah ba zai barka ba, amma ka yi tambaya. Isa sahabbai ba abin da suka aikata sai sun tambaya. Yas'alunaka an kaza, yas'alunaka wa yas'alunaka, suna tambayan ka kaza, sai sun sani sai su aikata. Mun gane? An ba da wata hikaya. Wani ya ce, ba Allah ya ce "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun" ba? Zai samu wani malami ya gaya masa kwanon gero nawa ne zai yi masa kaza. Ya ce ba damuwa, ka bar ni sai bayan la'asar. Ya samu ƙwararriya a masa, ya ce kwano nawa ne zai iya masa kaza? Ta ce kaza ne. Ya zo ya tambaye shi, ya gaya mara, ya ce ya aka yi ka sani? Ya ce "Fas'alu ahla dhikri ne in kuntum la ta'lamun." Mun gane ko? Wani kuma da ya zo da shegantaka, jahili, tambayi malami sai ya gaya masa ina kuka take a Qur'ani. Shine malamin sai ya bashi amsa daidai da yanda yake, sai ya ce watara kuka ka'ima. Kuma kaga da ke jahili ne sai yadda. Wani kuma ya ce an ce shan taba haram ne, sai an gaya masa aya a Qur'ani, sai ya ce masa illa man taba, sai ya ce eh haka ne fa, shike ne ya daina sha, ba shike nan ba. Allah ya kiyaye. Wa qala ta'ala: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun?" Da masu ilimi da waɗanda ba su ilimi za su yi daidai? Ka ce mun a'a. Innama yatadhakkaru ulul albab. Masu gane wannan sai ma'abota cikakken hankali. Ya gane mai ilimi da wanda bai da ilimi ba ɗaya ba ne. Kun gane ko? Yanzu ko menene da ka sani, yanzu likita inda zai ɗauki magani baka da lafiya ya baka, ko na mutuwa ne, in dai baka da ilimi akan wannan abin, karɓa za ka yi ka sha. Me yasa ka yadda? Ka yadda da iliminsa ne ko? Da maka sai yanzu abin da yake damun mutane, ba waɗanda yanzu ake malami ne zai yi magana na addini da hujja, amma wani katon jahili ne zai shiga midiya ya zazzage shi. Amma likita ne ba shi magani zai karɓa ya sha kawai, ko da mutuwa zai yi, saboda yadda. Idan direba ne bai taba ganin ka kana tuka mota ba, yadda ka ja shi, baka da ilimin mota. In jirgin sama ne, bayan da za a yi ɗanye a ce ya jidi mutane ya yi sama da su, don kowa ya san wajen sauka za a yi artabu. Ba wanda zai da wannan. Allah ya kiyaye. Wa qala ta'ala: "Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama." Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Masu tsantsan a gaban Allah, masu kiyaye dokokin Allah, masu kushu'i da tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. An ce al'ulama su ne malamai waɗanda suka san Allah.
Ne ake magana ana ba kowane alimu ba, dan akwai alimu su'i, akwai ulama usu, muggan malamai ba da su ake ba. Kaga in ka ɗauka innama yakhshallaha min ibadihi ulama, kuka kowa ya shiga kenan. Ma'ana nufin malamai da suka san Allah. Kun gane ko? Shi yasa in ka dubi rubutun ma a katti na Alkur'ani zaka dambanci, sai aka rubuta al'ulama, sai da aka kawo wani madda, aka kawo hamza, aka yi alif a kanta, sai aka kawo wani alif da aka sa sufur a kai, saboda a nuna maka wani abu ne na musamman a wurin nan. Amma inna Allaha azizun ghafur, Allah mabuwayi ne mai gafara. Ma'ana anan ne ake cewa hadisin duk da na da rauni, ranar tashin alkiyama Allah zai tara malamai ko ya tara makarantar Alkur'ani ya ce, "Me kuke zaton zan yi da ku?" Sai su yi shiru. Sai ce, "Inni lam adha ilmi fikum li u'adhibakum, idhabu faqad ghafartu lakum." Ban ba ku ilimi dan na muku azaba ba, ku tafi, na yafe muku. Allah ka mana yafiya. Wa qala ta'ala: mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami. Misalin ɓangare guda biyu, kal a'ma, kaman makaho, wal asammi, da kurma ko bebe, wal basiri, da mai ji, was sami, da mai gani. Ma'ana kaga al'a'ma wal basiri, ka haɗa mai gani da wanda baya gani, za su taɓa yin daidai ba. Ka haɗa al'asam wasami, kurma da wanda baya ji, ba za su taɓa yin daidai ba har abada. Mai gani da wanda baya gani. Isa wani malami ya ce wai in ana so a zauna lafiya a gidan aure, ba za a taɓa rigima ba, to a samu miji makaho, mata kurma, ba za su taɓa yin fada ba. Na ce eh, kamar maganan ta yi kama da haka ko? Mijin makaho ne, matar kurma ce, wa zai tsokani wani? To aga lafiya kalau. Amma in dai kana kallon ta tana kallon ka, to sai kun yi artabu, dole ne wannan. To yanda wa'annan ba za su yi daidai ba, al'a'ama shine jahili, albasiru shine mai ilimi, al'asammi shine jahili, as-sami shine mai ilimi. Yanda wa'annan ba za su yi daidai ba, hal yastawiyani mathala? Wa'annan kashi biyun za su yi daidai? Ma'ana ba za su taɓa yin daidai ba. To in ba za su taɓa yin daidai ba, to haka wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi ba ranar da za su yi daidai. Wannan aya tana cikin Suratu Hud. Wa qala ta'ala: wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas. Wa'incan misalai ina buga su ne don mutane su hankalta. Wa ma ya'qiluha, ba mai hankalta ya gane misalin da Allah yake bugawa a Qur'ani, illa al'alimuna, sai malamai kawai. Ibn al-Qayyim ya ce Allah ya yi maganan misalai a cikin Qur'ani sun kai guda 42, amma wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Jama'a, ba mai gane wa'annan misalan sai malamai. Malami ne idan an buga misali sai ya gane. Ku duba da Allah ya tashi buga misali, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sai Allah ya buga misali da sauro. Amma da Allah ya tashi sai ya ce a amma fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Masu imani wannan abun ko ya dame su, dan Allah ya buga misali da sauro mai a ciki. Amma kafirai suka ci ga duniya, ma za arada Allah bi hadha masala? Ya Allah zai buga mana misali da sauro yana ta cizon mu? Ya Allah ya ce ai matsalan yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira. Sai Allah ya zo ya buga misali da kuda, ya ayyuhan nasu duriba matsalun fastami'u la. Allah ya ce ga misali da kuda, kowa ya shiru da kuda. Allah ya buga misali da gizo-gizo, masalul ladina takazu min dunillahi awliya, qala kamasalil ankabuti takazat baita, kaman gizo-gizo ne. Me yasa? Duk waɗannan to misalai ne Allah yake ta bugawa. Kaga buga misali da gizo-gizo, buga misali da kuda, buga misali da sauro, buga misali da kaza. Wa ma ya'qiluha illa al-alim. Ba mai hankalta ya gane wannan abun sai malamai. Amma jahili sai ya zo ya fantsamo magana kawai, kudan ne Allah zai buga misali da shi. Duk nukɗan da kaga Allah ya yi magana a kanta akwai wani dalili, akwai wani dalili mai ƙarfin gaske. Allah ya ganar da mu. Wa qala ta'ala: wama yastawi al-a'ma wal basir. Ai da makaho da mai gani ba za su taɓa yin daidai ba.
Wala zulumatu wala nur, dufai da haske ba za su taɓa yin daidai ba. Sai aka kawo zulumat da jam'i saboda duhu daman suna nan da yawa, amma annur haske guda ɗaya ne, hasken Ubangiji. Wala zillu wala haru, da inuwa da tsantsan zafi da dafi da waje mai kuna, ai ba za su taɓa yin daidai ba. Kai wa ma yastawil haka mai ilimi da wanda yake jahili ba za su taɓa yin daidai ba. Wa qala ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga darajan waɗanda suka yi imani a cikinku, amma walladhina utul ilma darajat, waɗanda Allah ya ba su ilimi suna da darajoji. Ku fahimci wannan ayin, ma'ana yarfa'illahu alladhina amanu minkum, alladhina amanu waɗanda su imani suke da shi amma ba su da karatu. Amma walladhina utul ilma ba'da ma amanu atahumullahu ilma, suna da darajat. Shi ilimi daraja daraja ne, kowace daraja kamar faɗin sama da ƙasa, daraja daraja. Shi yasa masu ilimi a lahira manyan mutane ne. Kun gane ko? To Allah yana ɗaga darajar waɗanda suka yi imani, waɗanda Allah ya ba su ilimi suna da darajoji. Wannan suratul Mujadila da faɗin Allah shahidallahu annahu la ilaha illa Allah la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai shi Allah ɗin. Mala'iku sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah ɗin. Ulul ilmi sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Allah na tsaye da adalci. Ma'ana malamai suka ce wanda shi ba Allah ba ne, shi ba mala'iku ba ne, baya cikin ulul ilmi, to babu labarinsa a wannan ayan kenan. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Wannan masu ilimi daraja ta kai daraja da Allah ya haɗa su tare da shi a wuri guda. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmin nan daga annabawa yayi ƙasa, duk ulul ilmi sun shiga. Dama wannan ba daraja ba ne, daraja ce mai girman gaske. To amma kullum ina faɗa, in aka ce ulul ilmin kada ka hango masu zurfi, kai ma ba neman karatun kake ba, kaya kana ciki, ulul ilmi ne, kai ma kana ciki. Matukar kana ƙoƙarin sanin ɗaya biyu, kana tambayan ɗaya biyu, kai ma ka shiga layi. Ba wai wata harka bace da aka ce sai ka kai mataki kaza. Ulul ilmi gaba ɗaya Allah ya ce, ai ba kira suna annabawa ma, amma su ma ulul ilmi ne. Da wanda ya biyo su kowa ilimi gwargwado gwargwado, in dai yana nema to ya shiga layi. Allah ka sa mu ciki. Wannan aya suratu Ali Imran. Wa qala ta'ala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Kace Allah ya isa ya zama mai shaida tsakanina da tsakaninku, wa man indahu ilmul kitab, da kuma wanda a wurinsa ilimin littafi yake, lauhul mahfuz, shine Allah. Ma'ana duk inda aka je sai an siffanta Allah da ilimi. Kun gane ko? Sai an siffanta Allah da ilimi, saboda idan ilimi shine jagora, shine mafi girman kyautar da Allah yake yi wa ɗan adam a duniya. Ba abin da Allah zai ma kyauta fiye da ilimi. Wannan yasa Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu idan yazo yana ɗawafi sai ya ce, ya Allah, in ka rubuta ni cikin 'yan wuta, Allah ka goge. Ya Allah, in cikin 'yan aljanna ka rubuta ni, Allah ka tabbatar. Sai ya ce, anta tamhu ma tasha'u wa tusbit wa indaka ummul kitab. Kai kake rubuta abin da kaga dama, ya Allah, ba wanda ya sai hana ka. Kai kake goge abin da kaga dama, ya Allah, ba wanda ya sai saka. Uwan littafin duka da iliminta yana hannunka. Ba shi kenan ba? Yanzu Allah ya ce zai samu duk aljanna, ko wanda ya sai ya ce a'a. To Allah ya ce ba wanda ya shiga aljanna, ko wanda ya sai ya ce wa Allah lima? Wala yakafu uqbaha. Allah shi yake abu baya tsoron me zai biyo baya. Amma duk duniyan nan kowaye yayi abu, akwai abun da zai yana tsoron me zai biyo baya. Kowaye shi, akwai wani abun da zai yana tsoron me zai biyo, amma Allah ne kaɗai wala yakhafu uqbaha. In yi abu baya tuna me zai biyo baya, kuma abun da ya biyo baya. Wannan aya suratul Ra'd.
Wa qala ta'ala qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wannan kissa ce Annabi Sulaiman, mun sani Allah ya bashi mulki, aljanu, dabbobi da kwari da komai duk Allah ya bashi. Wata rana ya fito yana tafiya, cikin tsuntsun da yake amfani da shi akwai hudu-huda, shine kahuhu. Ana cikin tafiya ya Annabi Sulaiman ce mali la ara al-hudu-huda am kana min al-ghaibin. Ina yake, ko ya buye ne? Malamai suka ce dalilai guda biyu ne. Dalili na farko, ko dai tsabar kula da wayanda yake jagoranta, tsuntsu ma da baya nan sai da ya gane. Ba waɗanda suke shugabanci ba san ma ina talakawansu suke ba. In kaga sun je wajen talakawan, sai sun je neman ƙuri'a. Daga sun samu ƙuri'a, ba su ba sake ganin talaka sai wani zaɓe ya zo. Sun su bai nan sai da ya gane ina yake. Isa Umar ɗan Abdulaziz ya ce ni dai ina jin tsoro a mulki na wani taure ya je tunkuri wani taure a daji, ban sani ba, a tarke ni a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Taure ya me ya tunkuri taure, a tarke ni a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Asa aiki ya girma. Allah ba wa shugabanni daman sauke abin da suka ɗauka makansu. Magana na biyu kuma aka ce a'a, shi wannan tsuntsun ya iya gane wajen da akwai ruwa. In ana buƙatar ruwa sai ya ce nan za a samu ruwa, sai aljanu kuma su tona bohol. To ana jin ishi ruwa ba gan shi ba. Can an jima sai ga tsuntsun ya zo ya yi attention, ya sara wa Annabi Suleiman, ya ce a hattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Ranka ya daɗe, yau fa ilimi na ya je wajen yanda iliminka bai je ba. Na zo maka da wani labari na gaske daga ƙasar Saba'i. Tsuntsu ya ce wa shugaban duniya, yau ilimi na ya je wanda iliminka bai kai ba, amma ya saurare shi. Ashe komin wani irin shugabanci kake yi, akwai wanda zai magana dole ka saurare shi, komin kankantansa zai iya yin magana ta yi amfani. Sayyidina Umar yana tafiya da Mu'alla bin al-Jarud, da wata tsohuwa ta tare Umar, ta ce kai Umar, kunna na'rifuka fil jahiliyyati Umairan, da sunanka Umair dan kankanin Umar a jahiliya, summa sirta ba'da Umairin Umara, yanzu ka zama Umar cikakke, summa sirta ba'da Umara amiral mu'minin, yanzu ka zama Umar amirul mu'minin, fattaqillaha ibn al-Khattabi, ka ji tsoron Allah kana duba da halin mutane. Sai wannan ɗan rakiyan sai ya ce ke ihan ilaiki ya amata lamai da hankalinki baiwar Allah, kin san da wa kike magana? Sai Umar ya ce kai ka mai da hankalinka, kai ka san wannan tsohuwar? Ya ce in za ta tsare ni a nan, in ka ga na gusa sai an kira sallah in ce mata baba zan je in sallah in dawo. Tsohuwa ta tara amirul mu'minina bayan manzon Allah, bayan Abubakar sai shi. Allah ya saka wa gwamna Zulum da alheri. Kawai sai na ga wani hoto na tafiya, kawai yaro ɗan kankani almajiri ya hau titi ko ya fito hannu suka tafa. Yaron shi ma ya zama abin kallo ai, ko bai zama abin kallo ba? Ya nuna ashe shugabanni suna matsantowa kusa da mutanensu su sanya halin da suke ciki. Tsohuwa ya ce wallahi sai dai in lokacin sallah ya koma. To wannan tsuntsu da ya zo ya gaya wa Annabi Suleiman sai bai karyata shi ba, bai kaskata shi ba. Kala sanan zuru a sadaqta am kunta min al-kadhibin, za mu duba ƙarya ka faɗa ko gaskiya. Kwanaki ina karanta wani littafi, sai na ga wani yayi bincike a America, ya ce sun gano cewa tsuntsaye akwai makaryata a cikinsu. Na ce to ai Qur'ani ya riga ka. Ga Annabi Suleiman ya ce sannan zuru a sadaqta am kunta min al-kadhibin, ya ce tsuntsun za mu duba ƙarya ka faɗa ko gaskiya. Wannan ya tabbatar da cewa tabbas a tsuntsaye akwai makaryata, suna ƙarya tabbas tsuntsaye. Kun gane ko? To sai Annabi Suleiman sai ya ɗauki wasiƙa ya rubuta, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Me yasa ya fara gabatar da innahu min Sulaimana sai ya kawo bismillah? Saboda wacce zai aikan bata san Allah ba, amma ta san mulkinsa. Yace innahu min Sulaimana shine a bayan envelope din wasiƙar. Cikin wasiƙar kuma bismillahir rahmanir rahim. Inda bismillah ne sai ta walakanta abun ma, amma ta san waye Sulaiman.
Ya ce kawai abin da nake so da ku, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Ba na son wani dogon labari da girman kai, ku taho kuna musulmai. Tsuntsu ya ɗauki wasiƙa sai ya je ya jefa. Dama ya ce in ka jefa ka ɗan fake ka ji me za su faɗa. Ya jefa sai kan cinyar sarauniya. Ta ɗauki wasiƙa ta ce, ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ya ku masu tsaro na da mashawarta na, an kawo mun wasiƙa babba, bari in karanta ku ji. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kaga wasiƙar manya har an gama. To sai ta tsorita ta ce, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu. Kun san baya na yanke hukunci sai mun yi shawari, me za ku ce? Sai suka ce mata, nahnu ulu quwwatin wa uli ba'sin shadidin wal amri ilayki fanzuri ma za ta amuri. Kin gan mu in dai yaki ne da bala'i da rashin tsoro, to ya kare akan mu, duk abun da kika ce shi za mu yi. Kaga ta mayar musu da al'amarin, sai suka mayar mata. Sai ta ce, to yanzu na san abin da zan yi, yanzu bari mu shirya wata kyauta mu aika mar, mu bara bashi kuɗi mu gani, in ya karɓi kuɗi mun gama da shi. Kaji tun can fa ashe ana tsiya da kuɗi, in ya karɓa mun gama da shi. Aka zo da kuɗi, suka ɗebo raƙuma da zinariya da komai. Malamai tafsiri suka ce Annabi Suleiman ya ce, ni za ta nuna wannan abu? To kafin su zo da mil 6, ya Annabi Suleiman ya ce aljanu su yi kwalta na zinariya. Su sun ɗebo zinariya akan raƙumi, za a zo bai cin hanci. Sai ya ce mil 6 kafin su isa fadarsa ya zama duka kwalta ne na zinariya. Suka zo suka ga abin da suka ɗauko za su toshe baki, shi suke takawa. Ka ce mu isa dai aikan mu aka yi. Da zai ce to kun ganni, bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ko kuke takama da irin wannan kyautar, ni banza ne a wurina. Suka juya suka ce ranke dare fa, sai fa mu tashi mu tafi kawai. To shine dalilin da yasa ina son iso wajen wannan ayan din ne na kawo mana wannan. Sai da ya bari ta fito da jama'arta, yana zaune sai ya ce, ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Wa zai ɗauko mun gadon da take gadara da shi na mulki kafin su zo nan suna musulmai? To shine sai wani aljani ya ɗaga hannu, a cikin aljanun ma ifiritu ya ɗaga hannu ya ce, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Kafin kai zaman da kake yi na fada ka tashi, na zo da gadon. Ka kaddara kamar daga ƙarfe 9 na safe zuwa 12. Nabi Suleiman sai bai ce komai ba. Ce akwai wani? Ka gane ilimi muhimmancinsa ya kai inda ya kai. Nan ba a ce maka aljini ba, kawai sai wani ya ɗaga hannu ce, qala alladhi indahu ilmun min alkitabi. Sai ga wani mai ilimi wanda Allah ya bashi ilimin littafi, sai ce, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ni zan zo da shi kafin kai haka haka fa. Sai ya ce masa, kana nufin kafin in yi haka, in yi haka sai ga gadon. Annabi Suleiman da ya gado ce, haza min fadli rabbi. Yace wallahi wannan ba iyawa na ba ne, falalan Allah kenan. Amma na san wannan liyabluwani, Allah ya jarrabe ni, a ashkuru, zan gode masa, am akfur, ko zan kafurce. Amma wanda ya gode ya gode don kansa, wanda ya bulcice fa Allah ya wadata da kowa. Jama'a, wannan ilimi babban abu ne. Daga kai an zo da shi, ma'ana ana so a nuna maka muhimmancin ilimi. Lokacin da ta taho an zo da gado, sai Annabi Sulaiman ya ce, aljanu ku canza mun siffan gadon, kar ku cire komai, amma nan kuma da shi can, can kuma da shi can. Kawai sai ga ta duro gari. Yana zuwa sai ya ce a yi wani kwalbet in ta zo wucewa. Ta zo wucewa, da ta zo ta tsaye aka ta ƙila dukuli sar, shiga gidan mulki na gaske ba irin naki ba. Da ta zo za ta wuce sai ta yaye zaninta. Allah ya ce fakasha fat an saƙaiha, sai ta yaye kwabrinta, domin me ta ɗauka za ta faɗa ruwa ne. A nan ne malamai suka fidda wani point, suka ce ashe mata tun a can.
Can can ma suna rufe jikinsu. Ƙwarai da gaske, tun kaga kafira ce, amma me ya kawo wa kashe faɗan saƙaiha? Cewa ta yaye kwabri, da kwabrin a rufe yake. To matan yanzu ina suka samo yaye? Kina musulma, ke ina kika samu wannan? Fa kafira ce tsantsa, amma sai da ta yi shigan mutunci. Wa kashafat an saqaiha. Jarrabawa ake so, duk yanda take mulki ashe ba kauya ce. Sai aka ce mata innahu sarhun mumarradun min qawarir. Wannan kwalbet ne, taka kawai, gilas aka yi, ƙasan ruwa ne da kifaye suke abin nan kawai, amma lafiya kalau. Ya ta ce, "Oh, ashe haka ne." Sai ta saki. Ta shiga, suka yi jawabi, ta tashi, sai ta ce me? Qala rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah, na zalunci kaina, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, na musulunta tare da Annabi Sulaiman zuwa ga Allah ubangijin talikai. Malaman tafsiri suka ce Annabi Sulaiman sai ya ƙyale ta, ta nuna masa isa ne a nan. Hasan mata ba sa yadda su faɗi da wuri. Wai ta ce, madadin ta ce wa aslamtu ala yadi Sulaimana, kaga na musulunta a hannun Annabi Sulaiman, sai ta ce wa aslamtu ma'a Sulaimana, kamar rana ɗaya suka musulunta. Amma sai ya ƙyale ta, tunda ta musulunta ne mu je a haka. Eh, ka san mace ba ta faɗi ba, in ba mace ba dan tsiya. Malamin su ya koyar da ita ba islamiyya, wai ta gaishe malam an girma, ya ce wallahi zan ci mutuncin sai mamare ki yanzu, karki kin yi aure. Wai malam, wai ka do malam an girma. Saboda ta ga ita da wani a goye tana jan wasu, wai malam an girma. Allah ya kiyaye. Jama'a, kaga ilimi yana da rana kenan. Wannan aya tana cikin Suratul Naml. Wa qala ta'ala, wa qala alladhina utul ilma, sai wa'inda Allah ya ba su ilimi suka ce wailakum, kun shiga uku, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, ladan Allah ya fi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. Wannan ma ya faru ne dalilin Karuna da Annabi Musa. Shi Karuna dangin Annabi Musa ne, amma Allah ya bashi arziki, Annabi Musa kuma Allah ya bashi ilimi. Ka san ba safai in ba mutum ya gane ba, mai ilimi da mai kuɗi ba safai ake tafiya lafiya ba. Wannan shi sai ya ga yana da kuɗi da zai ja mutane, shi kuma wannan bai da sisi ko mutane suna wuri shi, to sai a ta'artabu in ba kowa ya yadda ba. Ai kuɗi ni'ima ne, ko ba ni'ima ba ne? Ilimi ma ni'ima ne, kuma kowanne da yanda zai yi rana. Yanzu masallacin nan karatu ne zalla ya yi shi, kuma ba kuɗi a gina wannan masallaci? Shi kuɗi yana da rana kenan. A komi yana da nashi ranar, ba na jefarwa duka a ciki. Kuma sai an haɗu da karatun da ilimin sai a tura abun gaba. Karatun zalla ba zai tura ba, shi ma kuɗin zalla ba zai tura ba, sai an haɗu sai su taru sai su tura abun yayi. To shi Ƙaruna sai bakin ciki ya dame shi. Shine malamai za ku ga suna rubuta a tafsirai, ya shirya da wata karuwa, ya je nemo waddon Annabi Musa ya bata, ya ce ta ce Annabi Musa ya yi zina da ita. Yadda Annabi Musa ya zo yana wa'azi za a jefe wanda ya zina, sai ta ce ko kai, ya ce ko ni. Ya ta fito wandon nan ta ce tina. Ai wa'azi sai ya tsaya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa yake maganan wa'azi yanzu? Nai Musa ransa ya ɓaci, ido ya ja, ya ce ki rantse da Allah. Wallahi ta tsore ta ce Karuna ne ba ni kuɗi. Nai Musa kuma ka san shi daman ba kan wallasa ba ne. Ya daga hannu ya ce ya Allah, da Karuna da dukiyarsa duka nitsar da su. Sai Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da dukiyar duk na nitsar da su, ba wanda ya isa ya taimake shi. To kafin nan ne Karuna ya ci ado da masu takamar baya gaba da baya, yana tafiya sai wannan ya leko ka ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Ina ma ni ma ɗana ne yake da irin wannan kuɗin, ina ni nake da irin wannan abun da Qaruna yake da shi. Jahilai kenan. Shi da Allah ce wa qala alladhina utul ilma, sai malaman su cikin su suka kira su suka ce wailakum, kun banu, wannan arzikin da kuke gani bala'i ne. Sawabullahi, wallahi Allah ya ba ku lada a lahira na shiga aljanna, khairun, yafi muku alheri, liman amana wa amila saliha, ga mutumin da ya imani ya aiki mai kyau, akan wannan dukiyar da kuke gani ta bala'i. Yanzu ko mu yanzu wani da kake ganin sa da dukiya, wallahi tallahi kai kana sha'awarsa ne kawai, amma shi kansa wallahi bai iya bacci da kyau, dan ya san ta inda ya kawo ta.
Kuma ya yadda zai mutu, kuma ya san za a tambaye shi, wallahi ya san wannan. Kullum na faɗin wata magana, wani deputy controller a nan gidan yari nan, Allah ji kan marigayi Malam Sani Bula, da aka zo ziyara ya yi ƙira'a. Controller da ya zo, deputy controller da ya zo mai da jawabi, sai ya ce da Allah zai mai da shi Sani Bula, mai da Sani Bula shi, ya ce wallahi ya yadda. Ya ce shi ma iya ƙira'an karatun Ƙur'ani. Kenan shi yanzu kaga ya yadda kenan na Ƙur'ani ya fi duk abin da ya samu na duniyan nan. Ka gane ko? Ashe kowa da ka gan shi nan akwai wajen da ya tare a musulunci, kuma yana da amfani, kuma in bai yi wannan amfanin ba ya yi wa Allah laifi. To kada wani kawai dan ya samu abun duniya ya birge ka 100%. A kada ya birge ka 100%. Ya birge ka, kai fatan Allah ya banna taimaki addini, babu laifi da wannan, babu laifi. Kar ka yi burin ya rasa nashi, kuma kar duk wanda ka gani da kuɗi ka masa hazara kai wai ya ƙare. Kuma kar duk wanda ka gani da kuɗi, wani fa da talauci ya bige shi ya ce wa duk wanda ka gan shi da kuɗi sama da 10,000 wallahi ƙarya yake, munafiki ne, ba nashi ba ne. Na ce ka ji shirme, 10,000? Haka wannan talauci ne kawai addabe shi. Allah yana azurta mutane ta arziki ta inda baka tsammani, halal malak. Kar ka masa bakin ciki, kar ka sa damuwa, kar ka zarge shi, kar ka ta zage zage. Kai ma roki Allah ya baka, was'alullahu min fadlihi, roki Allah daga falalansa. In Allah ya tashi bayarwa ba ruwan shi, ba duba waye zai bawa. Na sha faɗa, daga marcecen ƙato an ba shi bindiga yana bin wani ɗan tsirin, in za ka taɓa wannan ɗan tsirrin ɗin sai ya nemi kashe ka. Kuma ɗan tsirrin ɗin in ya daka masa tsawa sai ya koma ya haka, ranka ya da ya haƙuri. Kuma kai ka san wannan ɗan tsirin ɗin ba iya dukansa zai yi ba. Me za su iya dukansa? Suna aljihu, masu dukan nasa aljihu suke. Amma dai wannan bai isa ya dake shi ba. In ba sisi wallahi wannan bai isa ya martsawa ba. Ko ba haka ba ne? Inda iyawa ne da sai a ba katon kuɗi. Wani kuma sai ka ga duk wajen da ake tunanin za a je a samu kuɗi ya karaɗe, ya aihu, ɗansa na farko ba kuɗi, na biyu ba kuɗi, kowa ba kuɗi, ya gama aihuwa akan wani ɗa, sai Allah ya bashi arzikin gaba ɗaya. Ya zo duk yayin kowa na ƙarƙashinsa, ya gina baban gida, an siya masa mota ta zuwa yawo, an kai shi haji, an yi menene, ko ba a samu jama'a? Allah shi ga wanda ya ga dama ya baya kuɗin. Duk neman da kuke, wannan yaron ya fi baban iya neman kuɗi ne? Ya fi shi ba shi neman uwarsa ba ma? Zai iya nema masa neman kuɗi ne? To Allah ya ce shi wannan ba zai yi kuɗin ba, ga me yi. Mun gane jama'a? Ashe rabo ne Allah yake rabawa ya ba wanda ya ga dama. Amma kuma ba zai hana mutum ya ta roƙon Allah, Allah ka bani, Allah ka bani, Allah ka bani. Shi hannun Allah kuma bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannun Allah suna shimfiɗe na bara ta inda ya ga dama, sai ta bayarwa. Allah Ubangiji ka ba mu masu albarka. Lokaci yayi ko? To ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Amin, amin. Na'am, kowa ya abu ne. Na'am, bismillah da cikin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya bayyana shi, Allah ya bayyana shi, Allah ya bayyanar da shi. Yana da shi. Shi a musulunci, na farko wancan maganan da ka faɗa gaskiya ne. Wani ya gwada ɗaya, biyu, uku, huɗu, shi sa ya daina yadda da kowa kwata.
Kwata ya daina yadda da kowa. Kuma in ya gaya ma maganan dole kai ma ka gamsu, yaddan fa sai a hankali. Kuma yanzu muna lokaci ne na wannan matsala, sai ka yadda da mutum 100%, in ya shigar da kai wata kwana, kai in an da wani ya taba gaya maka ko zai yi yaya sai ka ce ƙarya yake. Amma in ya shigar da kai kwana ya ɗaure ka, to sai ka ji mutum ya ce shi har abada ba zai sake yadda da kowa ba. Kuma an sha samu wa'annan matsalolin. Amma kuma wannan ba zai zama dalili na kowa ɗin ba. Mun gane ko? Saboda su ai Allah su ne ya ce mana innahum la aymana lahu, ne marasa amana ne, ya ce to su ne. Domin shi watakil wannan iya amanar kada zai ci watakil na kuɗin ne. Wa'annan kuma aka yi wasa za a kai wajen da za su ci amanar rayuwar ma, za su ci amanan addininka. To amanan dukiya cinta ya fi sauƙi fiye da cin amanan rayuwanka da cin amanan addininka. To sai a ci gaba da bincike kuma a yi addu'a. Ɗaya kenan. A wancan kuma duk abin da ya zama addini ne ya tsananta mu suke wannan, to musulmi dole saba wannan. Haka manzo Allah ya ce khaliful yahuda wan nasara, dole a saba ba yahudi, a saba ba nasari. Yasa mu a addinin mu ba a yadda ran juma'a ka ce ba za ka yi kasuwa ba, ba a yadda ran juma'a ka ce ba za ka je gona ba. Mu iya abin da aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Lokacin sallan juma'a an kira sallah an ce haram. Daga an gama sallah ma maza maza Allah ya ce fantashiru fil ardi, ku sake komawa neman arziki. Kaga mu ba mu da wannan lokaci. Da haka wannan kuskure ne. In ma ya yadda ita zai ajiye ta masa aiki, amma dai a buɗe ran Lahadi a yi kasuwa. Wannan shine daidai da Islam kenan. Allah Ubangiji ya gane da mu. Na'am. In ya ɗauka, na'am. Eh. Ok, yau shi baka hana shi ya je abin, amma dai za a buɗe. A wannan ba wani damuwa, wannan ra'ayinka ne wannan. Ƙwarai da gaske. Ai shi musulmi bai hana mutum idan yana ƙarƙashin sai je ibadarsa. Kamar yadda shi ma in kana ƙarƙashin sa lokacin juma'a ya ce ba za ka je juma'a ba, ai shi ma san bai isa ba. Yau shi ma ibadarsa ne, da haka a bashi dama ya je. Wannan ba wani damuwa. Ba na ba a saba da addini ba. Allah gane da mu. Shikenan ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wayannan karatu da muke, Allah ya kara mana fahimta, Allah ya azurta mu da yi don shi. Allah muna roƙonka, akwai bawan Allah da aka ce ba a san ina yake ba, Allah ka bayyana shi. Allah muna roƙonka ka bayyana shi. Allah muna roƙonka ka bayyana shi. Allah ka masa mafita cikin gaggawa. Ya Allah, sauran ƴan uwanmu da suke hannun waɗannan mugayen mutane, Allah ka fidda su. Su ma waɗannan mutane Allah ka shiryar da su. Ya Allah, wannan ruwa Allah ka ba mu mai albarka daidai da mu. Ya Allah, duk ruwan da zai bata gonakai ko zai rusa gidaje ko zai hana neman abinci, Ubangiji ta'ala ka ba mu wanda zai mai alheri a gare mu. Ya Allah, muna roƙonka tsaro da ya damu ƙasar nan na rashin tsaro, Allah ka mana ƙarshen sa. Ya Allah, muna roƙonka yajin aiki da ake a jami'o'i, Allah ka mana ƙarshen sa cikin gaggawa. Ya Allah, muna roƙonka tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ya Allah, ka za a mana shugabanni waɗanda za a zama masu tausayin mu, masu taimakon addinin mu, masu kula da rayuwar mu, masu jin kai a gare mu. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka kowa da hanyar da yake neman abinci, Allah ka kawo masa sauƙi, Allah ka hore masa. Ya Allah, duk wanda yake da kangararriyar mata, Allah ka shiryar da ita. Ya Allah, duk wanda matarsa ta yi yaji, Allah ka sasanta su cikin sauƙi. Ya Allah, duk wacce take da mugun miji, Allah ka tausasa zuciyar shi. Ya Allah, duk wanda yake da yara kangararru, makiya karatu, marasa tarbiyya, Allah a hannunka shirya yake, Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Ya Allah, duk wanda yake so ya aure da yayansa, ka sauƙaƙa masa wajen yin da zai aure din. Ya Allah, wanda yake neman aure shi ma Allah ka bashi. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka iyayenmu da suka mana tarbiyya suka gabata, Allah ka ci kansu. Wanda muke raye da su, Allah ka samu cika da imani. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu albarka. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.